Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewar an rufe makarantu da jami'o'i a babban birnin Pakistan sakamakon zanga-zanga. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata cewa suna da ciki. Har yau a Najeriya, babban jam'iyyar hamayya ta ƙasar PDP ta mayar da martani kan kwamitin da sabuwar gwamnatin jihar Edo ta kafa da zai binciki gwamnatin da ta gada.
Mu mun san bita da kulli ne. A matsayin mu na jam'iyya ba mu goyon bayan haka. Ya yi shekarun shi 8, amma wannan shi ya nuna maka mummunan siyasa ne da wani salo na halin kunci da ƙasar nan za ta shiga.
To muna tafe da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin har ma da labarin wasanni, amma kafin nan sai na hara da karanto maku labaran duniya. Sunana Rabi'atu Kabarinka. Sakamakon zagaye na farko na zaɓen shugaban ƙasar Romania ya zo da bazata, inda mai tsananin kishin ƙasa mai kuma sukan lamirin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO yake kan gaba. Colin Georgescu na kan gaba da kusan kashi 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, kuma ɗan takara ne mai zaman kansa wanda ba shi da jam'iyya a zaɓen.
The key to his success has been his use of TikTok.
Wakilin BBC ya ce babban abin da ya sanya ya samu nasara shine amfani da shafin sada zumunta na TikTok da ya yi wajen yaƙin neman zaɓensa. Ana ci gaba da tattaunawa a ƙasar Koriya ta Kudu domin cimma matsaya wajen shawo kan matsalar tarkacen robobi da ledoji da ke gurɓata muhalli a duniya. Masu rajin kare muhalli na neman a cimma yarjejeniyar takaita yawan robobin da ake samarwa a duniya, saboda a yanzu ana samar da adadin da ya wuce kima.
If the world can agree, and that's a big if, this week may see.
Wakilin BBC ya ce idan har duniya ta amince da ɗaukar waɗannan matakan, to lalle a cikin makon nan za a samu gagarumin sauyi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan ton miliyan 20 na tarkacen robobin na ƙarewa ne a cikin teku duk shekara. Wani binciken BBC ya bankaɗo wata badakala da ake aikatawa a ɓangaren lafiya a Najeriya, inda ake zambatar mata cewa suna da ciki. Sashen Afirka Eye mai binciken ƙwaƙwaf na BBC ya gano cewa wasu daga cikin likitoci na yaudarar matan da ke neman haihuwa ido rufe, cewa suna ɗauke da ɓoyayyen juna biyu wanda ba a sanin akwai shi sai an kusa haihuwa. Bayan sun biya wasu maƙudan kuɗaɗe, sai a ba su wasu jariran da aka yi safarar su da sunan su ne suka haife su. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ofishin kula da harkokin ƙasashen waje na Birtaniya da ke London ya soma bincike kan rahotannin da dakarun Rasha suka fitar da ke nuna cewa an samu wani tsohon sojan Birtaniya da ke yaƙi tare da dakarun Ukraine. An yi amannar cewa ana tsare da matashin a yankin Kursk da ke gabashin Rasha.
In a video widely circulated online, the man, dressed in military clothing, says his name is James Scott Anderson.
Wakilin BBC ya ce a cikin wani bidiyo da aka yada a intanet, mutumin wanda ke sanye cikin kayan sojoji ya ce sunan shi James Scott Anderson kuma shekarar shi 22. Ya ce kuma ya je ne domin taya Ukraine yaƙi saboda ya yi aiki a baya a rundunar sojin Birtaniya. An rufe makarantu da jami'o'i a babban birnin Pakistan Islamabad sakamakon zanga-zangar da magoya bayan tsohon firaministan ƙasar Imran Khan ke ci gaba da yi a birnin. An toshe titunan birnin, an kuma katse intanet a babban birnin. Mr. Khan ya kira zanga-zangar ne daga cikin kurkuku inda ake ci gaba da tsare shi. Sama da shekara guda ana ci gaba da tsare Imran Khan a gidan yari, inda ake tuhumar sa da laifuka da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. A zaɓen shugaban ƙasa na Romania, sakamakon ya nuna mai tsananin kishin ƙasa Calin Georgescu da ɗan gurguzu Marcel Ciolacu ne za su fafata a zagaye na biyu da za a gudanar a ranar 8 ga watan Disamba. Babban mamaki a zaɓen shine farin jinin Mr. Georgescu, wanda ba shi da jam'iyya kuma ya yi yaƙin neman zaɓensa ne a kafar sada zumunta ta TikTok. Ga fassarar rahoton wakilin BBC Nick Top.
Idan an jima yau Litinin ne ake sa ran samun sakamakon zagayen farko na zaɓen. Idan an kammala ƙidaya ƙuri'un Bucharest, babban birnin Romania, da kuma ƙuri'un da 'yan ƙasar mazauna ƙasashen ƙetare suka kaɗa. Amma sakamakon ya nuna Firaministan ƙasar Marcel Ciolacu ne zai fafata da mai tsananin kishin ƙasa Calin Georgescu a zagaye na biyu nan da mako 2. Wannan dai ya jefa miliyoyin 'yan Romania cikin tababa waɗanda suka zaɓi sauran 'yan takara a zaɓen na ranar Lahadi.
Kan ko su zaɓi Mr. Ciolacu da ke ra'ayin Turai ko kuma Georgescu, wanda ke caccakar manufofin Tarayyar Turai da ƙungiyar tsaro ta NATO, musamman kan goyon bayan yaƙin Ukraine.
A gaishe da Awwal Ahmad Janyau da fassarar rahoton Nick Top. To a Najeriya, sabuwar gwamnatin jihar Edo ta kafa kwamitin tantance kadarorin jihar mai mambobi 14 da zai binciki gwamnatin da ta gada. Gwamnatin ta ce kwamitin zai fara aikinsa a gobe Talata 26 ga wannan watan. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman daga Legas.
Gwamna Monday Okpebholo na jihar Edo ya ɗauki matakin kamar yadda sanarwar ta nuna don tabbatar da gaskiya da riƙon amana game da yadda aka tafiyar da harkokin gwamnatin jihar. Saboda haka ne kafa kwamitin tantance kadarorin jihar mai mutum 14 domin ya binciki wa'adin shekaru 8 na tsohon gwamna da ya gada, Godwin Obaseki. Kwamitin a ƙarshen jagorancin Dr. Anis Afolabi Omakele. Babbar jam'iyyar adawa a ƙasar ta bayyana cewa manufar gwamnatin APC mai ci a ƙasar ba wani abu ba ne face dai neman ƙasar duk wasu masu adawa da ita ta hanyar yi musu bita da ƙwalli.
Alhaji Abdullahi Ibrahim shine mukaddashin daraktan watsa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa.
Ko menene ra'ayinsu kan matakin da gwamna Okpebholo na jihar Edo ya ɗauka na shirin binciken gwamnatin da ta gabata?
To mu dama ba ma mamaki da duk abin da APC za ta yi na bita da kulli, amma muna kira ga 'yan Najeriya da su yi dubi da irin mummunan mulkin da Najeriya take fuskanta da halin tagayyara da halin ha'ula'i da mummunan yanayi da ƙasar nan ta shiga na taraddadi da fargaba da hawan kayan abinci da rashin tsaro. Sannan su kuma suna bita da kulli na ganin wai sai sun kafa wani kwamiti a yi binciken abin da ya yi. Mu mun san bita da kulli ne, a matsayin mu na jam'iyya ba mu goyon bayan haka. Ya yi shekarun shi 8, amma wannan shi ya nuna maka mummunan siyasa ne, kuma muna Allah wadai da shi, ba za mu goyi bayan shi ba, amma muna kira ga 'yan Najeriya da su yi dubi.
Babban sakatare na ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya ne aka ɗora wa alhakin tantance kadarorin jihar da kuma kuɗaɗen da ake bin jihar a zamanin gwamnatin Godwin Obaseki. Sauran mambobin kwamitin sun hada da Barista Aslem Ojezuwa da Frank Osomede Odebo da kuma Prince Kasim Afegbua. Bisa ƙididdigar da kwamitin zai fitar, ana hasashen cewa zai yi matuƙar tasiri ga makomar harkokin mulki da ya daka tafiyar da dukiyar gwamnati walau ta hanya mai kyau ko kuma ake zargi ta saba da shan rantsuwa da gwamnan da ya gabata ya ɗauka. A cewar Fred Itua mai taimakawa gwamna kan harkokin watsa labarai, za a kaddamar da kwamitin ne a ranar 26 ga watan Nuwamba shekara ta 2024. A Najeriya, gwamnatocin jihohi sun sha kafa kwamitoci da dama domin binciken waɗanda suka gabace su. Waɗannan kwamitoci na da burin binciko zarge-zargen almundahana da ake zargi an tafka a gwamnatocin da suka gabata. Wannan ya haɗa da binciken bayanan kuɗi da kwangiloli da aka bayar da sauran mu'amaloli don neman sanin ko wani abu ya saba da amanar riƙon ofis a ƙarƙashin gwamnatocin da suka gabata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To sashen Afirka Eye mai binciken kwakwaf na BBC ya bankaɗo wata kasuwar bayan fage a Najeriya inda ake siyar da jarirai ta hanyar zambatar mata cewa suna da ciki. Matan da ke neman haihuwa ido rufe na biyan ɗaruruwan daloli na maganin da ake ba su tabbacin zai sanya su samu ciki bayan sun sha. Yayin da daga bisani ake nuna masu cewa sun samu cikin, wanda a wasu lokutan sukan ɗauki shekaru suna renon cikin. Sai daga bisani akan sayi jariri a bayar ga matar da take ganin ta haihu ne. Ga fassarar rahoton Yemisi Adegoke.
Sautin jami'an gwamnati kenan a lokacin da suka kai wani sumame wani gida da ke birnin Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Bidiyo ne mallakar ma'aikatar lafiya ta jihar. Mata da ke ɗauke da ciki na kallon cikin kyamarar da ake ɗaukar bidiyon.
How many pregnant women use here?
Wajen yana yanayi da matsakaicin asibiti na duba marasa lafiya.
Are you pregnant?
Wuri ne da ake yaudarar mata cewa suna ɗauke da ciki tare da ba su magunguna har zuwa lokacin da cikin ya girma. Abu ne da ba kasafai ake samu ba, sai dai a nan ana iya bayyana shi da wani abu na daban, abu ne da ya juye zuwa salon zamba, inda masu yin harkar suka mayar da ita babbar sana'a ta damfarar matan, su yaudare su da cewa suna da ciki alhalin babu shi. Akan kai matan wani asibiti da ke kusa da inda ake ajiye su. Ɗaya daga cikinsu ta amince ta yi mana magana, amma da sharaɗin ba za mu ambaci sunanta ba, sannan kuma za mu sauya muryarta.
They said that after delivery.
Haka suka faɗa mana bayan mun haihu cewa idan na haihu za su bani kuɗi.
Kamar nawa suka ce za su baki?
800,000.
Naira 800,000 suka ce za su bani.
Kina da na sanin matakin da kika ɗauka wanda ya jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki?
I am still confused.
Har yanzu ni a firgice nake.
Zubar da ciki dai babban laifi ne a Najeriya, inda wacce ta zubar ka iya fuskantar ɗaurin shekaru 7 a gidan yari. Ya halatta ne kawai a zub da ciki a Najeriya idan rayuwar wadda ke da shi na cikin haɗari.
Some of these girls wouldn't want their parents to know.
Waɗannan matan ba sa son iyayensu su san cewar suna da ciki. Bayan sun haihu ana ba su kuɗi.
Ify Obinabo ita ce kwamishiniyar mata a jihar Anambra.
Crypto pregnancy cannot exist without child trafficking.
Masu sana'ar yaudarar matan suke, suna faɗa musu cewar suna da ciki alhalin ba su da shi, kuma ba za a raba su da fataucin bil'adama ba. Dukkan wanda ya ce maka za ka samu ciki ta wannan hanyar, ƙarya ce tsagwaranta. Za a baka ɗan wani ko wata ne wanda aka yi fataucinsa.
Abokan aikina da ke Legas, Chigozie da Iberi, sun sake gano makamancin wannan waje shi ma dai a can jihar ta Anambra. Wata kyamarar sirri ta nuna yadda gwamman mata ke tsaye suna jira a gaban wani ƙaramin otal. Murna da shewar farin ciki ya cika ɗakin da ake duba marasa lafiya bayan da aka sanar da wata cewar tana da ciki. Sun haɗu da wata mata da take kiran kanta da Dr. Ruth. Da dalar ka 200 za ta miƙa maka jakar wasu magunguna da ba a yi bayanin yadda za a amfani da su ba a jikinta, wadda take cewar shi ne zai iya sa Ibere ta samu ciki.
Okay.
Bayan mako 4 da Ibere ta koma, abin mamaki ya auku. Ta yi da'awar cewar Ibere na da ciki, amma ƙarya ne. Ibere ta yi gwajin ciki a asibiti kuma ya nuna cewar ba ta da shi. Dr. Ruth ta yi bayanin cewar ba za a iya haifar jaririn ba har sai an sake bata wata ƙwayar ta daban, wadda wannan kuma kuɗinta ya kai dala 1,000. Mun samu rahotanni na yadda mata masu yawa suka yarda da cewar suna da ciki kuma wai har sun haihu ta wannan hanyar. Wasu ma har magani ake basu, ana umartar su da su yi nishin naƙuda don a haifi jaririn. Wasu kuma sun yi bayanin yadda suke farkawa da yanayi mai kama da wadda aka yi wa ɗinki bayan ta haihu.
Miraculous pregnancy. I'm telling you,
Ai haihuwa ce ta ban mamaki, na yi ta shi yasa nake faɗa miki.
Idan muka koma wajen kwamishiniyar mata ta jihar Anambra kuwa, wani jariri ya zama dalilin wata takaddama da ba a saba ganin irin ta ba.
I'm the one that carried it. Nobody carried it for me.
Ni na ɗauke shi, babu wanda ya ɗaukar min shi. Na san irin halin da na shiga matsayina na mace har ta kai ga na same shi.
Wannan mata ta samu jariri ne ta wannan hanyar yaudara da ake yi musu na cewar tana da ciki alhali ba ta da shi, kuma a wancan asibiti dai da aka kai su mame a cikin watan Fabrairun da ya gabata.
Have you done any kind of DNA test?
Kin yi gwajin ƙwayar halitta?
Sun ce ga gwajin bai zo ɗaya ba, kuma sun ce ba zai ɗauki lokaci ba.
And you believe this cock and bull story?
Kuma kin yarda da abin da suka faɗa miki na wannan labarin na ƙanzon kurege? Duk abin da suka faɗa miki damfara ce.
Tsawon wannan lokaci dai da ake ta wannan batu na kasa ɗauke idona daga kan jaririn.
I'm a victim.
An sha ni, ban san me mutumin yake ba a wajen. Na je asibiti kamar yadda kowa ke zuwa.
Kwamishiniyar ta yi ƙoƙarin fahimtar da ma'auratan cewar idan har iyayen jaririn na ainihi suka zo karɓar kayansu, tilas su ba su ɗansu su haƙura. Akwai dai ɗaruruwan mata masu yawa da saninsu ko a bisa rashin sani da suke faɗawa hannun irin waɗannan 'yan damfara na ƙaryar ɗaukar ciki a Najeriya da ke ƙara haɓaka kasuwar siyar da jarirai a taɓoyayyar hanya. BBC dai ta yi ƙoƙarin jin ta bakin Dr. Ruth don mayar da martani kan waɗannan zarge-zarge, sai dai babu wani martani da muka samu daga gare ta.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fassarar rahoton Yemisi Adegoke. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 7 saura 16 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni. To madalla, jamhuriyar Nijar wata ƙungiyar ci gaban birni da karkara a jihar Maraɗi ce ta gudanar da wani babban taro.
Wanda ya ba da damar tattauna batun haɗin kan al'ummar jihar, musamman Katsinawa da Gobirawa. Hakan dai na daga cikin burin hukumomin ƙasar na haɗa kan al'umma, shimfiɗa kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma kyautata zamantakewa tsakanin al'ummomin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron da aka yi albarkacin cikar ƙungiyar ta ci gaban birni da karkara shekara ɗaya cif da kafuwa, wata dama ce da aka yi amfani da ita wajen neman dunkulewar jihar ta Maraɗi, ba wannan ɓangare ko wancan, kamar yadda gulbi na Sarkin Katsina Maraɗi ya bayyana a matsayin abin da ke tsayewa Mai Martaba Sarki Ahmad Ali Zaki Garai.
Babban abin da kake ji a cikin bakin shi shine Allah kawo lokaci wanda zai sa ƙasan Maraɗi ba ɓangare yamma, ba Katsina, ba Gobir, ba wannan, a haɗa kai domin Maraɗi tana da.